To madalla, masu sauraron shirin Kaddara, Asma'un taku ce dai daga garin Albasu. Asma'u ce ta Kura, Asma'u ta garin Malam, Asma'u ta Gujungu, Asma'u ta Gezawa, ta Minjibir, Asma'un Kabuga, Asma'un Kansakali, Asma'un Kofar Nasarawa, Asma'un Sharaɗa. Gani Allah ya kawo ni da kaina, ba wai aiki ba, inda za mu ci gaba da bazawara mai sirfe, bazawara mai labari mai hawa da hawa ita ma. Kai, wato abubuwan daidai sai a hankali dai. A shirin da ya gabata mun ji inda ya dawo ya gama amansa, har ita wacce yarinya ta gudu dai, aka yi ta abubuwa dai. Daga nan me ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To daga nan abin da ya ci gaba da faruwa, ashe shi da ya je aka sai da wannan fili, zuwa ya tara maza da mata. Aka samu dai wannan kuɗi aka ragargaje su, kuɗi sun kai wajen 200,000. Anta Asama'u, bai dawo da kuɗin nan gida ba sai 30,000. Shikenan kawai ni sai dai ji ne an ce ga wane ya dawo. Da na leƙa na gan shi kaman kayan wankin nan, na ce to sai ka rarrafo ka shigo ciki. Da ya rarrafo ya shigo cikin nan ya gama amaye amayensa.
Da kin rufe ɗaki, daga baya kika bar shi, kin ga.
Eh, shikenan sai na tafi gidan yayansa. Sai na ce masa to ga wane fa ya dawo, amma ni dai ga abin da na gani a jikinsa.
Wannan kuɗin kin gani kenan, ɗauka kika yi?
Eh, na gani, ɗauka ne gudun kar ma gari ya waye ya tafi ya ƙarasar da su. Kuma kin ga daga can shi iyayensa za su zargi wannan yaya nasa, su tunanin cewar an kawo masa wannan kuɗi ko shine ya sama da faɗi da su. Kin san rayuwa, Anta Asama'u.
Haka ne.
Shikenan da na kai masa, ya zo ya mai faɗan da ya ji zai iya masa, sai ce to a cikin wannan kuɗi sai dai a ɗauki kuɗin kayan sallah da ni da wannan ya a bamu, in ji shi yayan nasa. Ya dai gama masa zabura zabura, ni dai a cikin wannan kuɗi ko 3,000 ne ma aka ɗauka aka ban, na karɓa na ce na gode. Shikenan sai na ji labarin ana cewa zai tafi wata ƙasa.
To.
Duk dai wannan, to kuma da ya je ya zo da wannan kuɗi ma sai ya zama ma ba abinci a wannan lokacin, sai dai ni in san dabarun da zan yi, ina ɗan murjin taliya, ina ɗan sai da magi, haka dai haka dai muke lallaɓa rayuwa. Shikenan da na ji an zo, tabbas wanda ya gaya min ba zai karya ba, zai bar ƙasar nan ya tafi wata ƙasa mai nisa. Sai na lallaɓa shi, sai na ce masa wane, ya ce na'am, na ce yanzu kaga auren nan ba daɗewa muka yi ba, idan ka tafi da aure na wa ka bar wa nauyina a kansa? Sai na ce ka ga kawai mu rabu, idan muka rabu in ka je can ɗin ka gama abin da kake yi can ƙasar ka dawo, sai mu ɗora a inda aka tsaya. Zaki yadda yanzu idan na dawo mu ci gaba da zama? Na ce me zai hana?
Kika lallaba shi.
Anta Asma'u, na Neman kuɗi, tunda nan yayansa ya mai faɗa, kuma a nan ɗin ma suna sana'ar su dai, rufin asiri daidai gwargwado ana samu.
Aiki ne zai kai shi can komi? Amma zai ɗauka ya tafi.
Eh, saboda inda suke sana'a wani lokacin ana kawo kayan da suke amfani da shi, to idan kaman kana da kuɗi ka siya, aka zo mai neman wannan zaka ɗan ɗora ribar ka siyar. Sai yayin nasu ya ce siya, ka je ya lalata wannan kuɗi. Shikenan sai ya ce zai tafi, sai na lallaba, sai ya sake ni ya ban takarda.
Yaya za mu yi?
Saki nawa?
Saki ɗaya.
Ya miki?
Ya mun. Tara sai na taya shi haɗa kayansa a wata jakarsa, na ce to Allah tsare hanya, Allah ba mu alkhairi.
Amma shi wannan aure, shi kuma kwanan sa nawa ko kuma satin sa nawa ko watan sa nawa ko shekara sa nawa?
Shi ma wannan aure, Anta Asma'u, bai fi wata 4 ba.
Shi ma.
Shi ma.
Aka ci Laraba.
Eh, duk dai ina daddannewa ne dai wannan duk shaye-shaye da yake yi, kadda in ce ba haka ba a ga laifi na, sai na bari sai da shi nasa laifin ya fito. Shikenan sai je cewa yayansa ai ya sake ni. Ka sake ta? I. Sai aka ɗauki salati. Yayansa ya zo, dan Allah dan Annabi yaya za a yi a gyara wannan aure? Ni kuma na tsalle na dire na nuna masa kawai ala amfana wanda aka yi. A gaba dai ba za a yi wannan ba. Shikenan nan ma dai, Anta Asma'u, kin ji wani zawarcin.
Ejan.
Na zo dai haka nan ana nan ana nan dai nake tare. To shi wannan yaya nasa, ganin yadda na zauna da shi wannan ɗan uwa nasa, shi wannan miji nawa da na aura wanda na daɗe a hannunsa. Shi kenan sai ya ce min wance, a lokacin ma na samu miji amma ba a garin nan zamu zauna ba. Sai ya ce wance ina jin tausayin ki, kin ga ke biki haihu ba, halin mu maza ba tabbas, ya ɗauke ki ya bar ƙasar ki ta haihuwa ya kai ki wata ƙasar. Ta yiwu ma ya je can ya wulaƙanta ki, kuɗin motar da zaki da garin nan ya gagare ki.
Kuma ga wanda kike tare da shi dan uwansa ma biki bi shi ba.
Eh, ya dai bani shawara, ashe shi ma so yake ya haɗa ni da wani abokinsa.
To.
Shikenan, sai dai ni a lokacin na nuna masa ban ji daɗi ba, saboda ni a lokacin ma, Anta Asma'u, zaman garin ma ya ishe ni, kawai gara in tafi wata ƙasar in yi nisa da ƙasar. Sai nake ga kamar a ƙasar ne ma wannan aure-auren yake ta faruwa da ni. Shikenan muka yi haka da shi, sai ya in bari zai kawo min shi, shi ma matarsa ce ta mutu, akwai marayu. Sai na ce to shikenan, ya kawo min shi. Haka dai da aka zo aka tafi. Shikenan, Anta Asma'u, aka ja ni aka kawo shi. To a lokacin ita ma wata ƙawata aurenta ya mutu, tunda a lokacin ma wannan zancen da nake miki, kamar a family ɗin mu haka an harhaɗa min wani gidauniya, har na zo na siyi fili. To sai wani yaya na ya gina min filin. To a gidan da muke a nan muke da shi wannan ɗin da a can family house ɗin nasu aka kore mu. To masu sauraron mu, na yi mantuwa, na dawo baya. Shikenan, a wancan gida da muke ciki inda ya ce zai yi wanka a ɗaki.
Ok, wancan mijin kenan.
Yau eh, kafin mu rabu. Sai yake wannan shaye-shayensa a nan matan da ba haya ake biya ba, gidan wani dan uwansa ne, sai aka kore mu. Aka ce zai bata wa 'ya'ya tarbiyya.
Na gidan.
Na gidan yana wannan faman tambele haka, yara kuma su abu kaɗan suke gani su ɗauka, sai aka tashe mu. To ni daman a can baya ina da wani fili, sai ya ɗan uwana ya gina min. Da ya gina min An min gidauniya.
to Wanda kika ce an miki gidauniya.
Sai na tashi yan hayar ciki, na ce ni ba zan iya wannan tsalle a dire ba. To a lokacin ma bai da kuɗin hayar da za a kama.
Sai ku koma wancan gida.
Sai muka koma wancan gida. Da muka koma wancan gida, shikenan muka ci gaba da zaman mu. Da muka ci gaba da zama shine kuma har aka zo level ɗin da muka rabu da shi.
Kina dai gidan a zaune.
Eh, ina dai gidan a zaune. To ina nan ina nan, shi wannan yaya nasa, na dawo kan labarin da nake kenan. Sai ke ce min, wance da zaki yadda biki auren nesan nan ba, ga wani zan haɗa ki da shi. Ya je ya ebo min shi dai haka, kaman yana gani kaman baya gani aka zo. To shi ma matarsa ce ta rasu, ana ta sanya ya aure ya aure ya ki, ashe kaddara ta ce a gidan. Shikenan duk wa'annan waɗanda suke takara aka zubar da su, aka zo aka tsaida wannan magana da shi.
Na biyar, aure na biyar.
Aure na biyar, tunda ni daman gaskiya ina ganin mutuncin shi wannan yayan miji nawa. Aka zo dai kaman za a yi aure kaman ba za a yi ba, in ya tafi sai an nemo shi. Sai nake cewa shi wannan yaya na, ni fa gaskiya aure zan yi. Sai dai aka je aka kuma tuntuɓo su, ashe rabon kaddara ta a gidan take.
Ban gane sai an nemo shi.
Eh, idan ya tafi, to shi ma a lokacin matarsa kalar ko kalar azabtar da ya da ita ne ko soyayya ce, ni dai ba zan gane ba. Sai ya ji kawai ba sai ya ƙara aure ba, kuma ga yara da 'yan mata da samari duk a gidan. Sai aka kuma ya hana ya raba 'ya'yan. Sai aka bashi shawara kawai ya aure, in zai auren nan ya auri bazawara, kai ya auri budurwa. Shikenan sai nake cewa maman mu gashi gashi wanda zan aura, sai take cewa anya wance ko zaki iya ki shiga cikin ƴaƴa rai takwas? Sai na ce ba komai, kawai ta taya ni da addu'a, ni zaɓin Allah nake nema yanzu, ni aure na soyayya na daina shi.
Kawai dai ka yi.
Eh, kawai zaɓin Allah nake nema. Aka zo dai Anta Asma'u aka rarrafa aka gurgura aure. Muna nan muna nan, ran da aka kawo ni yaransa to kishi su yan matan biyu dai haka dai suka rinka min wani kallon banza. Tun ran da aka kawo ni sai na ce ya Allah, inda ka kawo ni kenan. Gari ya waye, irin amarya ta yi lallanta da sauransu, sai to da yayar mamansa a gidan sai ta ce ke wance a cikin ƴaƴanki tashi ki wanke wanke. Ba zan yi wanke wanke ba sai lallan amarya ya goge. Ni kuma da Anta Asma'u na yi lamo a ɗaki, sai na tashi da bismillah na fito tsakar gida na kama wanke wanke. Akwai wata yar yayarsa ita ma a gidan, sai ta ce in bari a dafa min ruwa a kai min, na ce a'a. To da kayan mamansu da a kicin din suka tattare. To ni da Anta Asma'u na zo da kayayyaki na, sai na fito da su.
Aka dai fara buga kishi da su.
Aka fara buga kishi da su, ni kuma ga wannan ƴaƴa fulillukar ƴatawa ya ce in taho da ita. Na taho da ita. Muna nan muna nan, aikin gida duk sai suka janye. Anta Asma'u da ya bayar da bai bayar ba, haka zan yi abinci kafin su dawo daga makaranta, sai su tarar da abinci. Wannan yayar mama nasu da ta gwada hankali na da ita wannan yar yayar ta, duk sai suka tafi suka bar mu. Rashin mutunci dai sai wanda suka ji ba za su iya ba. Na ka ido na zuba musu, na ce ai mahaifiyarsa Allah ne ya ɗauki ranta, ba sakinta aka yi ba, kuma inda ta tafi nima zan je ko yau ko yanzu, saboda haka duk abin da za su yi Allah ya shirye su. Idan na yi abinci na ba su, sai su ce kamar abincin bursin.
To.
Anta Asma'u ni dai ban kula da su ba. Wani lokacin wallahi mahaifinsu ma ba zai ban kuɗin cefane ba, haka zan yi cefanen nan. Sai na fara sana'a. Ƙawayen maman su, wannan ya kira su ya ziga su, wannan ya kira su ya ziga su, su zo dai su ta min rashin mutunci.
To.
To ana nan ana nan sai shi kanin sa yayi aure. Kenan wannan shi kanin mijina da ya aure, ban daɗe a gida ba, ashe ita yarinya nan da aka auro ta da juna biyu a jikinta.
Ta zo.
Ta zo. To duk dai sai ya zama Anta Asma'u a wannan gida ni kadai ce babba mai dan shekaru, duk na girme su. Ni kuma ga wannan yar uwana da aka bani dai muna nan muna lallaba rayuwa, da yaban da bai ban ba dai haka dai nake fama da su. To ita wannan yarinya ashe a lokaci ma wannan juna biyu na ta kusa. Ni kuma a lokacin Amarya aka auro ta.
Kuma a zuwan amarya aka auro.
Shikenan ina nan ina nan sai nake cewa mijina fa, nake cewa wance fa Gashi gashi, in kun sani in baku sani ba. Sai ya hauyi min zabura yana cewa shi me ashe already sun sani daman can yaran su ɗaya, family ɗin su ɗaya, aka lallaba wannan aure. Amma shi yawwa.
Suna sane da abin su.
Suna sane da abin su. Ba nasu ba ne, ba nasu ba ne, amma dai shi ma a cikin masu aika aikar hadda shi wanda ya aure tan kenan.
Na gane, to da haka dole ya karɓa.
Yawwa, aka zo dai aka hau sama aka faɗo, ni na zama bare a cikin su. Suka zo ma yaran su tun bana ji dai saboda tsabar yi da ni da suke. Anta Asma'u, kin san yare, in kika shiga cikin yaren da ba naki ba, har na zo na fara jin yaran su. Sai mijin nan nawa ya nuna fa kawai farin cikin ƴaƴansa yake so, shi ko ban mai biyayya ba in bi ƴaƴansa. Anta Asma'u, na sa hannu biyu na rungume su. Ita wannan ƴata wato daman a garin haihuwar sakonta aka rasu, to wannan yar kanwata wato sa'annin juna ne, na haɗa na riƙe su ma na sa su a makaranta da kuɗi na. Muka zo muka ci gaba, kin san dai ƴaƴa mata idan suka kai wani shekarun suka zo dai duk suke min wannan halaye nasu, ni dai in janyo su in nuna musu yanda rayuwa take, har dai suka tabbatar da cewar ni ba wacce zan cuce su bace, suka saki jiki da ni. To ita wannan facalatawa muna nan muna nan, Allah ya sauke ta lafiya.
Da wancan rabo da aka tawo.
Yawwa, da ta fara wannan lebo sai shi mijina ca yayi wai wallahi idan tana yi ka in je inda take. Sai na ce gaskiya bata san kan haihuwa ba, ni ma duk da ba haihuwa ne ba ina kallon ta ba zan bata ta shiga wani yanayi ba. Ta kama lebo, Allah ya kama mana aka haihu, na yi komai, na gyara mata ya, na gyara mata jikinta. Ya zo ya rinka mana zage-zage, shi asalin mijina kenan, kuma matar kaninsa ce, ni dai ban bi ta kansa ba. Da safiya ta yi na wa ya wanka, na wa ita ma uwar. A lokacin Anta Asma'u na fara karatu, na shiga makaranta Islamiyya da boko. Shikenan dai suna nan dai suna cakwakiyar su. A lokacin ma ni wani yaran nasu ba ji nake ba. Muna nan dai muna nan muna zama, ya aka kisa mata suna. In na ɗauki ya na shiga ɗakin sa da ita a koro ni.
To.
Wani lokacin in goya ya in tafi da ita makaranta in bar mata ayyukan gida, na zame mata dai ni ce uwa.
To wani suna ku sa mata a ƙarshe?
Ita yar an sa mata suna.
Daga baya kenan. Uwar ta sa koki.
A shi yayin mijin nawa ne da na roƙe sa. An ta Asma'u da ta haihu ma kwanan ta biyu sai ya kore ta daga gida. Can inda ta je aka yi mata wannan al'amari, da ta je nan ma suka koro ta, ta zo da jegonta ta tsaya a ƙofar gida tana kuka. Na je shi mijin na same shi na durƙusa na ce dubi girman Allah ya haƙuri ya rabu da ita. Kowa bai san kalar ƙaddararsa ba, yana da 'ya'ya, ni ma ko ban haihu ba ina da 'ya'yan 'yan uwa. Yayi haƙuri ya barta ta shigo gidan nan ta zauna. Shikenan.
Shi mijin nata ya karɓa shi ma?
Shi mijinta ma ai bai samu sake ba, saboda yayan nasa bai bashi ma wani fuska ba, saboda a unguwa ma an ce an je an yi haihuwa a gidan amma kar a kawo suna masallaci. Kin san gulma irin ta mata. Sai wannan ya shigo ya ce wance ai mu lokacin da wance take nan bata rasu ba, ba mu ji an daura aure ba. In ce babu ruwana, ni ban sani ba, ku je can ku tambaya, ni ma kun ga ba dadewa ne a gidan ba. Wannan ya zo, wallahi Anta Asma'u ni dai ba wanda zai ji maganan nan daga bakina. To ita wannan facalata da ta tashi saka min da alkhairi sai ta bi ta wajen ƴaƴan mijin nan nawa. Sai ta bi ta ce musu ai baban su baya jin maganar kowa. Ni kuma a lokacin na fara sana'a, da na fuskanci shi din za a zauna a gidansa amma abin da kake so na rayuwa ba za ka samu ba, sai na haƙura. Ni ce na zage, ni ce sana'ar gwanjo, sana'ar kayan miya, safuna, Anta Asma'u gani nan dai sana'a sai wacce hannuna yawwa, sai wacce hannuna bai kai ba, kuma sai Allah ya sa min albarka. Wa'annan ƴaƴa sai na kama su hannu bibbiyu, kalar ma abinmu na mata idan ya faru da su duk in kama su in ce musu gashi gashi yanda ake rayuwa, in siya musu abin da za su gyara kansu, har dai suka tabbatar ni ba mai cutar da su bace. Amma ita wannan facalatawa da ke munafunci yana cinta, sai ta san yanda za ta yi ta haɗa ni da su. Kin ga nan ina da sana'a ta, kuma can idan lokacin kuɗin haya yayi ina karɓa.
Gidan haya.
Yawwa, na samu na tallafa wa kaina. Ita wannan yarinya ma na sa ta a private. Muke ta dai zaune haka muka jure wa tsangwamar yau da gobe. Daga nan ita wannan facalata ta tafi garin su aka ɗauro aure, ta dawo ta ci gaba da haihuwa. Haihuwar ta huɗu a hannuna muna tare. Wannan munafunci bata fasa min shi ba. Kuma ita wannan miji nawa ma ba sa wani shiri tun daga wannan haihuwa da ta yi.
Da sai.
Yawwa, muna nan muna nan har na auren mai da 'ya'ya huɗu har da namiji.
Hudu.
Huɗu a ciki. To ita wannan ya da na zo da ita, Anta Asma'u, shi akwai ɗan mijina guda ɗaya. Ashe idan na tafi ɗakin sa biyo hanya yake yi ya lalata wannan ya rayuwa.
Shi
dan mijina kenan.
Yake biyo.
Ba na ce an bani, yawwa, idan na tafi can ɗakin mijina kenan. Ita kuma ashe wannan face latawa tana gani, sai ta ƙi ta faɗa min, sai dai ta ce min ai idan na Ita yarinyar a lokacin shekarar ta 9.
Lokacin shekarar ta nawa? Ta ɗan fara girma.
Yawwa, ashe ko abinci na aike ta ta kai masa sai ya taɓa mata ya mata wannan abu.
To.
Sai ya ce min, sai a ce kar a faɗa.
Kar ta faɗa, in ta faɗa zai yanka ta. Shikenan Anta Asama'u, muna nan muna nan, ya ciwon ciki, ciwon ciki, in kai ta asibiti in yi waye da ciwon ciki ya ki karewa. Ke ranar ina ɗakin mai gidan nawa sai ta biyo ni, sai na wanka mata mari. Anta Asama'u, ya sai ta faɗi ta suma.
To.
Da ya ta faɗi ta suma har gari ya waye, da kinkime ta muka tafi asibiti.
Tun daren take suma?
Tun daren.
Farfaɗo ba?
Ta farfaɗo da safe, na bata maganin ciwon ciki magnesium, da ni da ita ma ba wanda ya wani tsaya wanke ido ko alwala sallah, sai muka tafi asibiti. Muna zuwa asibiti sai aka ce in zagaya wajen babban likita. Ina zuwa ta karɓi a sai ce min ta in je in siyo safa. Tana cewa in je in siyo safa, Anta Asama'u, sai gaba na ya faɗi. A je a siyo safa aka ce in. Ina zuwa gurin siyan safa nan ma suka ce tsiyar ta afku.
To.
Aka zo aka duba yarinya, Anta Asama'u, ashe ya lalata ta.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Anta Asama'u, a lokacin sai na nemi in faɗi a gurin nan. Sai wata mata ta riƙe ni ta ce min, "Baiwar Allah, ki dawo hayyacinki." Akai akai yarinya ta faɗi wanda ya mata abin nan ta ƙi. Akai akai ta faɗa ta ƙi. Sai ta ce min, "Wance?" Na ce na'am. Sai ce min tai wane ne. Anta Asama'u, sai na yanke jiki na faɗi. Ya dai ga ta an lalata ta. Sai na yanke jiki na faɗi a gurin nan. Haka dai mutane aka ɗan rinka babbana haƙuri, aka ce za a je a yi mata tasa sai wato ita wannan yarinya wannan ciwon ciki da take yi ashe ya gama lalata ta. Sai aka ce min ga tasa sai za a tafi, amma sai da 'yan sanda. Sai da 'yan sanda. Sai na ce musu, suka ce wane ɗin waye? Ina kuka wani mutum ya kira ni ya rinka bani haƙuri. Na ce masa wannan yarinya 'yar amana ce a wajena. In ka ji da yanda aka ban ita, kai kanka sai ka mun kuka. Kuma ita karan kanta yarinya, uban kanin ubanta wani jami'in tsaro ne babba a garin nan, wanda zai iya ɗaure ni ma ya ɗaure shi mahaifin yaron, ya ɗaure mu ma har dangi. Anta Asama'u, ba ni da kuɗi. To ina da ɗan kunnen daham a kunne na, sai na cire shi na je na siyar da shi. Sai na riƙe kuɗi masu nauyi. Duk inda muka na ce musu dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, wannan yaro da ya mata wannan abu almajiri ne, amma idan ya dawo zan kawo musu shi, a taimaka min, yarinyar nan gashi gashi yar amana ce a wajena.
Kika nuna baya nan.
Na nuna baya nan. Na je na wuni tilis a asibiti, duk inda muka je ta sata sai a inda muka samu na ranar muka yi, na bibbiya kuɗi na da gida da yarinya. Da gwaje-gwaje ya fito sai aka ce ai sai an mata aiki, ta samu matsala.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Subhanallah.
Na zo in kalli ya, in kalli kaina, in rinka kuka, na rinka kuka. Anta Asama'u, ya tana kuka, ni ina kuka. Sai na kirawo ɗaya daga cikin yan uwan wannan yaron kafin aurar da su kenan. Sai na ce, "Wance, kinji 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 abin da i faru, amma ni tsakanina da mahaifinku, wani harka ta hukuma ta shiga tsakanina da shi har abada, tunda na riga na aure sa, wani zancen tozarci a rayuwa ba zan taba, ni dai da sa hannuna ba zan taba sawa a mai ba." Sai ita ta je ta samu mahaifinsa ta ce, "Baba, kaji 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 abin da i faru." Ni ma na je na sake maimaita masa, sai ce ya na yi wa ɗansa sharri. Na wa ɗansa sharri, ina son in ɓata masa suna ne saboda na ga 'ya'ya yana son su. Anta Asama'u, sai na bar wa Allah na bazzanci. Na ci gaba da neman lafiyar yarinya, na biya kuɗi aka yi mata aiki. A lokacin na kashe kuɗi ya fi 70,000, da abin da za ta ci da maganinta da allurori da waye duk dai. Ya dai na samu Allah ya taimaka, idan ma zan sa ta a ruwan zafi sai dare ya tsala, in na safe ne sai da asuba kafin na sallah na sa ta. Haka Allah ya Na yi ta ɗawainiya nan kuma ga baƙin ciki, ubansu yana kwaɗaɗa min shi, ɗansa yana yi.
Ta dai ɗawainiya da
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan, mu bi doka ta Allah sarki, to mun samu dace.
To shi yaron an mai magana?
Wallahi Anta Asma'u, ba a mai magana ba. Bai nuna mai kuskurensa ba, ya nuna mai so.
Amma shi ya san kun fahimta, kun gane?
Shi ɗan ba ya san mun gane. To ai Anta Asma'u, ina kai ki ba ita kaɗai ashe yake wa ba.
A gidan?
A gidan hadda ƙanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, amma ita nata bai yi wasu kamar na tawa 'yar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ita kuma 'yar a lokacin da magana ta fito an yi wa yayarta aure, sun tafi da ita can wani gari mai nisa. Ita tawa 'yar ita ya ci gaba da yi wa.
Oh. Ita wato an tafi ita can wani gari sai abin ya
Ya dawo kan tawa, eh.
Sai aka da kan taki.
Shikenan da aka yi haka dai na zo ina wanki, jin haushin na faɗa abin da yake yi, duk ba su san ma da maganar 'yan sanda jami'an tsaro ba.
Shikenan, ni dai na zo ina ɓacin rai, ina wannan abu. Ranar ma muna da jarabawa, na je makaranta na kasa zana jarabawa, sai kuka. Sai malamin mu ta ce, "Wance?" Na ce, "Na an me kike yi? Me ya faru da ke?" Sai na ce mata, "Malama, ba komai." "Me ya faru?" Na ce mata, "Ba komai." Sai suka ja ni ofis. Da suka ja ni ofis, na faffaɗa musu, na faffaɗa musu, sai suka ce to shikenan, in je in yi haƙuri ko kuma in raba yar da gidan, ko kuma wannan ƙofar shago da yake shigowa in faɗa mahaifinsa a toshe. Ni da na je na faɗa masa cewar gashi gashi, ban ce shawara aka ban ba, sai ce shi ba wanda sai canza mai tsarin rayuwar gida tukunna ma ƙarya nake masa. Sai na ce, "Ubangiji Allah, kana ji na, kana gani na, idan sharri na yau wannan ɗan, kafin na mutu, Ubangiji Allah ka bayyana gaskiya." Na bar zance a haka. To a lokacin akwai wani
Amma ke daga ɓangaren ku baki faɗi abin da ya faru ba da yarinya?
Wallahi Anta Asma'u, ban faɗa ba, saboda a lokacin idan na faɗa, ta garan kanta mahaifiyarmu sai ta sa da ni da mijin na da ɗin sai an ɗaure mu, tunda akwai inda magana kawai za a yi ma, wallahi ba sai an zo ba, sako za a turo a kinkime mu a kai mu.
Ya shiru.
Sai na yi shiru, saboda ni dai ba zan iya ciwo wannan miji na mutunci Bata faɗa ba a lokacin, ai bata yi wayan faɗa ba, amma tsana da tsangwamar da suke nuna mata ma yasa ma ta gane abin da aka yi mata ashe laifi ne.
Yarinyar bata faɗa ba. Kar mu yi laifi mu ma saboda lokaci, gara mu yi haƙuri ma tara ashiri na gaba.